Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 68. Zama ya gefen gadon ya sanya tattausan hannayensa ya warware mata lafayar jikinta ta fara sauka. Ya kamo kafaɗanta yana faɗin, "Yi shiru baby, ba gani ba, me yasa sai mamin ki ta zo?" Ya faɗa yana kallon sararren kitson kanta da ƙunshinta, har bai san lokacin da ya kamo hannunta ba yana murzawa a hankali. Fitinannen ƙamshi da taushin fatarta ya saka shi lumshe idanunsa yana tattaro baki ɗaya ya manna ta ƙirjinsa yana sauke numfashi. Cikin kukan zallar shagwaɓa ta fara ƙoƙarin janyewa ta ce, "Ni dai babu ruwana da ku, daga mami har kai, tunda kuka min wayo. Ashe bata zo ba." Lufayar jikinta ya ƙarasa warewa yana kwantar da ita, ya mata rumfa da wadataccen ƙirjinsa mai yalwar gashi, lallaɓa bayan ta fuskar ta dab da nata ya raɗa mata, "Ki haƙuri kin ji bebin ruhinta, taso mu je na baki abinci ki ci, mu zo mu yi bacci, akwai gajiya a tattare da ke, bari kukan haka mu ga hawayen shagwaɓa." Ya faɗa yana tallafa fuskar ta, ya zaro harshensa yana tsotsa hawayen yana lumshe idanunsa. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon kyakkyawar fuskarsa, baki ta turo gaba ta ce, "Daddy na, na daina kukan." Harshensa ya ɗora a kan leɓɓanta yana lasa. Hannunsa ya sanya ya kamo ta ta zauna suka yi sauka yayi ya kamo ta ya ɗago ta ya cira ta sama kamar baby, ya rungume ta yana mata magana ƙasa ƙasa, "Baby na, wannan ƙamshin da taushin bai ma Daddy yawa ba? Ba mu kaɗai ba ne a gidan um?" Kanta ta ɓoye ƙirjinsa, ba ta iya cewa komai ba don bata manta kashedin sa da Aisha ba. Falon sai dire ta saman sofa kusan da ya zauna, jikinsu baya haɗa. Matsawa ta yi tana turo baki. Kai ya girgiza yana haɗe yana buɗe ledar manyan kaji ne gashi da musamman, ya ciro guda ya cira yana kai bakin ta. Kai ta girgiza, fuska ya haɗe ya ce, "Wannan sadaka zaki ci, wannan sadaka zaki ci baby, na san kina jin yunwa ha." Bakinta ta buɗe, a hankali ya saka mata tsoka mai kyau ya sumbaci bakin nata. Natse take cin abinta hankalinta kwance sosai ya ciyar da ita, ya cika mata cup da fresh milk ya bata a baki ta sha. Bakin ya lashe yana kwanto ta jikinsa, a haka shi ma ya ci kaɗan ya sha lemon coconut da mami ta koya masa shansa tun samun cikinta. Hannunsa ya wanko ya kwanta ya kama ta suka shiga bedroom ɗinsa. A toilet ɗinsa ya mata brush, ya kama hannunta suka fito, ya mai da sauran abin da suka rage fridge. Suna shigowa ɗakin ta zame hannunta ta ce, "Daddy na, mu kwana lafiya, sai da safe." Hannun da ya damƙo ya ja ta toilet. Tana ganiyarsa ta fashe da kuka ta ce, "Ni dai zan yi da kaina, please ka je." Bai fusa bai fito. Ta rufe ƙofar har da murzaki tafkekiyar wardrobe ɗinta ya buɗe ya ciro rigar bacci kaɗan tafi gwiwa pink colour mai taushi ya ajiye mata a kan stool. Ya haye gado abinsa ya shiga duvet. Bata wata jima ba ta sanya kayan jikinta tana zazzaro idanunta, har ga Allah a tsorace take. Kallon gadon ta tana turo baki a natse ta ce, ya ce, "Ki ɗauki rigar don ki saka." Rigar ta kalla kamar za ta yi kuka ta ce, "Wannan ta yi ƙarama gaskiya. Kuma Daddy na, ka tashi ka tafi ɗakin ka, idan kuma nan za ka kwana bari na tafi ɗakin ka ko wajen su Sahila ƙasa." Ta ƙarasa ta faɗa tana ɗaukar rigar. "Eh, ki je ɗaki na, zan kwana a nan tunda haka Anty Aisha ta koya miki tsayin wata da kwanaki." Da to da amsa dai tafiyar ta. Murmushi ya saki ya gyara kwanciyarsa. Tana zuwa ta cire kayan jikinta ta goge jikinta da tawul ɗinsa sabo, ta shafa mansa, ta saka rigar ta fito don kulle falon. Tana isa bakin ƙofar yana buɗe ƙofar. Idanunta ta zaro tana sakin ihu tana dukewa ƙasa ta ce, "Don Allah Daddy ka fita, ai ba haka muka yi da kai ba." Ki ya murza ya isa wajen kashe wutar falon ya kashe, ya iso wajenta ya ɗauke ka da kukan shagwaɓa ta saki tana dukan ƙirjinsa ta ce, "Ni dai ba na so, ka sauke ni." Wutar bedroom ɗin ya kashe yana kwantar da ita saman makeken Italian bed ɗinsa, ya haye bed ɗin. Cikin taushin murya ya cika cikin raɗa ya ce, "Baby na, Ya isa rikicin haka, ke ba yarinya ba ce, ba karatun da baki sani ba. Tishi ne zan yi kuma ba yau ba. Ki nutsu ki bar rikicin, bacci mai daɗi za mu yi abin mu yau. Ok, ya isa kuka, kar kanki yayi ciwo. Bebin Ruhi, ba na son canjin nan naki. Baby ne, daddy ne ba. Ko an daina son Ruhi shi kaɗai yake ko haukansa eh. Ya ƙarashe magana yana kunna fitilar gefen gadon, ya tattaro ta jikinsa. Ya rungume ta gam, ya ja mata bargo, ya raɗa mata a kunnenta, maza a yi addu'ar bacci. Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙara lafiya jikin daɗin nata. Tana shaƙar ni'imtaccen ƙamshinsa. A natse yake shafa santala santalan cinyoyinta, yana haɗiye yawu yana mata magana a cikin kunnenta wanda duk ƙwaƙwarka ba za ka ji me ya faɗa mata ba. Ta yi lamo abinta tana sauke numfashi, hannunsa ya gangaro zuwa ƙirjinta ya sauke tsakiya daidai nipple ɗinta, ɗan shafo tsigar jikinsa ta mimmiƙe da mimmiƙewa ya furta, "Ya Rabbi." Ya yi saurin janye hannunsa sanin ba lallai ya jure ba tunda bai tashi shiga daga ciki ba. Ƙanƙame shi dai tana sakin kuka ta ce, "Daddy na, ka bari please ka ji." Kissing kunnenta ya can ƙasa yake mata raɗa yana lasar fatar kunnenta. "Dole zan bari bebin ruhinta. Baby, mai Anti Aisha ta miki kika ƙara wani irin bala'in taushi ga ƙamshi mai tsuma zuciya?" Ya faɗa yana lasar fatar wuyanta tare da tsotsar fatar wuyan nata. Hannunsa da yake shafa cikinta zuwa marar ta ta riƙe ta ce, "Ruhi na, ka bari don Allah ka ji daddy love." Wata irin runguma ya mata ya sumbaci bakin roƙon, dama bai da niyyar zurfafawa, iya kissing kawai zai tsaya, ya ce, "To bebin ruhinta, na bari, oya kiss me." Ya faɗa yana shafa fuskar ta, ya haɗe face ɗinsa a natse ya haɗe bakinsa yana bata kisses mai tsadar gaske, ya fara mata wasa da harshenta. Wani irin yawo ya fara mata da harshensa cikin bakinta wanda bata ma san lokacin da take shanye ruwan yawunsa ba tare da tsotsar harshensa. Ita kam tun da ta ji baya taɓa ta, iya kissing ne ta biye masa, suka sha yawun juna. Daga ƙarshe bacci mai bala'in daɗi ya ɗauke su, suna ƙanƙame da junansu cikin so da ƙaunar junansu mai girma. Ko motsi Kairi ta yi cikin bacci tana mutsu-mutsu jikinsa, sai ya farka ya sumbaci goshinta ya shafi wuyanta ya tambaye ta, "Bebin Ruhi, menene?" Cikin bacci cike da shagwaɓa take ba sa amsa, "Babu komai Ruhi na." Haka daren ya kasance musu cikin bacci mai daɗin gaske da natsuwa, suna manne kowanne ya ƙanƙame ɗan uwansa cikin kulawa. To asuba ta gari. A can ɓangaren Bilkisu, cikin hukuncin Allah ta samu ta yi baccinta sosai saboda sauƙaƙawa kanta da ta yi, bata bari tunanin Shatima da Kairi sun dame ta ba. Yanzu suna ina ne, me suke? Sam ta ƙi bawa zuciyarta damar hakan saboda duk lokacin da ta ji faɗuwar gaba ko ta tuna su za ta yi saurin faɗin kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Washe gari cikin kuzari ta farka tana sallar asuba ta sauka take. Take ta haɗa musu breakfast, tana kammalawa ta koma ta yi wanka kasancewar weekend ne. Ta koma ta yi kwanciyar da sai 10 ta farka ta sake wanka. Lokacin su Maryam suna can ƙasa zaune suna kallon su. A ɓangaren Ami ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Ta ji ta shiga ba tunda Abba Aminu ya mata zancen zai je wurin fira, duk da bai jima ba ya dawo fitarsu da Maryam, amma haka ta dinga jin damuwa har wajen kwanciya. Rikici sosai ta dinga masa, ta ce sai ya faɗa mata gaskiya yana son yin aure ne. A'a ya ce mata dan ta bar sa yayi bacci, bai shirya rikicin ta ba a yanzu. A can Abuja ruhin Ruhi bayan sallar asuba bacci suka koma maƙale da juna. Ƙarfe 9 Anta Aisha ta aiko Ilham da manyan kuloli da ƙaton flask ɗin tea. Su Nadiya suna cikin ɗakinsa suka ji ana danna doorbell. Suhaila ta je ta buɗe, gaisawa suka yi da Ilham ta ce, "Anti Suhaila, Anti Khairu fa?" Suhaila ta ce bata tashi ba, da ta tashi da ta sauko. Ok, kama min kayan mu shiga. Ta kama mata kayan suka shiga akan tsararren katon dining room suka jera komai. Ilham ta ce, "Momi ta ce kar na zauna na koma. Ina Nadiya? Ku zubi abincin ku ku ci in ji. Momi ta ce idan Anti Khairu bata tashi ba kar ku jira ta." Suhaila ta ce, "Ai dama yaushe za mu jira ta?" Nadiya ta fito tana dariya ta ce, "Ke dai faɗi gaskiya, yunwa kike ji?" "Ai sosai ma wallahi. Mu je Nadiya mu loda wa cikin mu abinci ta zo mu fice dan yau ko mun dare Jigawa zan kwana." Ilham ta ce, "Na tafi, direba na jira na, kwa gaishe da Anti Khairu, bye." Suhaila ta tafi ta nufi hanyar dining room ta ce, "Ok bye, ki gaishe da Momi. Nadiya, mu je mu take cikin mu." Nadiya ta yi dariya ta bi bayan ta tana faɗin, sa Anti Khairu ana ta bacci ko da yaushe ta haƙura Da rigimar Mami? Sale ta ce, "Rigimar Mami za ta yi tana wajen mijinta? Shiru muke ji ke take ciki shiru muje ke take cikin ki." Dariya suka yi suka tafi don cike tumbinsu. Jigawa Salim tsakaninsa da Allah a yanzu ko sigari baya sha, haka kawai nadama ta zo masa. Ya dage yana ta azumin da Umma ta saka shi yayi, wanda a yanzu ya cinye kwana 40 yana yi, yayin da Aliya cikin ta ya shiga watan haihuwa. Babansa da Umma sun tanadi mata komai, lokaci ake jira. Aliya kusa bata shiga sabgar Salim ba tun da Umma ta mata kashedin kar ta shiga sabgarsa, hakan zai saka ta samu daraja da kima idanunsa. Aiko yanzu neman magana yake da ita ɗin taƙi. Hashim zaune a falonsa ya yi tagumi, Umma Sa'ida ta isko shi ta zauna kusansa ta janye hannunsa daga tagumin ta ce, "Wai lafiya duk ka bi ka ɗora wa kanka damuwa? Tuba ɗaya ne idan har ka sa zuciyarka ka tuba, Allah gafurur rahim ne, don Allah ka rage damuwa." Hisham ya Hashim ya ce, "Wallahi na tuba, ba malamin da nake zuwa wajensa a yanzu, kawai yanayin wajen aiki na ne, matsaloli sun min yawa, an ba wani matsayina, ni da nake son na yi sama na yi ƙasa. Ga Shatima kiran duniya na masa dan na ba sa haƙuri, wallahi baya ɗaukan kirana, ya fita daga sabgata baki ɗaya, ni kuma wallahi yanzu amincinmu nake so ya dawo." Sa'ida ta riƙe haɓa ta ce, "Ka ji ƙarfin hali ɓarawo da sallama, kaga dan Allah ka kama kanka, mun yi musu abin da mawuyaci ne su sake karɓar mu, ni ma na gwada da Bilkisu na gani amma ita tana ɗaukar kirana, ka dai yanzu mu tsaya matsayinmu, idan sun yafe mana mun ma mun gode, Allah ya ƙara shirya mana zukatanmu, mun yi babban kuskure wajen fara bin malamai har muka yarda da camfi, ga abubuwan da suka faru marasa daɗi da mu, yanzu da bai aure ta asara nawa muka yi, ƙarshe gashi an sauke ka matsayinka an ɗora wani." Hisham bai sake magana ba, ya kishingiɗe zuciyarsa cunkushe da damuwa, kwantar masa da hankali ta shiga ya har ta samu ta ya tashi ya ci abinci. Misalin ƙarfe 11 na safe Kairu ta fara ƙoƙarin buɗe idanunta. Tana miƙewa saman ƙirjin Shatima, kallon da yake cike da zallar ƙaunarta yana sakin murmushi. Ya fi minti 10 da tashi, don kar ya tashe ta dai ya ƙi motsawa yana ƙare mata kallo. Idanunta ta sauke akan kyakkyawar fuskarsa, gira ya ɗaga mata yana shafa kanta. Ya sumbaci idanunta a natse furta, "Good morning my baby ruhinta, ya kike tashi? Oya wanka mu je ki ci abinci." Fuskar ta ta kifa ƙasan wuyarsa, a hankali ta ce, "Daddy na, ai na gaishe ka da asuba, to ina kwana?" Ta faɗa cikin wata irin kalar shagwaɓa. Murmushi yana yawo da hannunsa bayan ta ya furzar da iskar bakinsa. Ya mirgina ta ta koma ƙasa ya mata rumfa yana ɗago kanta yana kallon kyakkyawar fuskar ta, wani fitinannen kallo yake mata mai tsuma zuci. Yana murmushi. Fuska ta kwaɓe tana rufe idanunta a shagwaɓe ta ce, "Ruhina." Labbanta ya kamo ya tsotsa kaɗan ya saki yana amsawa, "Na'am bebin ruhinta, ya aka yi?" Ya ƙarashe magana yana janye jikinsa ya sauka daga kan gadon yana murmushi ya ce, "Wanka baby." Kafaɗa ta maƙale ta ce, "Mm." Kusan ta ya matso yana kamo kafaɗinta yana wasa da jelar. Menene? Yana wasa da jelar kitson ta, ya duƙo da kansa ya sumbaci kitson. Ya kamo hannunta ya sumbata ya tsugunna ya shafi tafin ƙafafuwanta. Ya sumbace su yana mata wani irin kallo tare da mata tafiyar tsutsa cikin tafin ƙafafunta yana shafawa a natse ya ce, "Baby ruhinta, ina son ƙafafuwanki, Allah ya musu kyau da taushi kamar na babies." Ya ƙara shi magana yana ɗora harshensa tsakiyar tafin ƙafar da ya lasa. Ya kamo ƙaramar yatsar ƙafar ya fara tsotsa. Wani irin zillo Kairi ta yi tana ƙasa da kanta tana riƙe hannayensa ta ce, "Daddy love, kaina na sara min, please please." Wani irin shu'umin murmushi ya zara bakinsa daga kan yatsar. Can cikin shan mata ya ɗauke ta ya nufi banɗaki da ita ta shiga roƙonsa. Kuka ta sakar masa tana masa magiya, dariya ya yana faɗin, "Matsoraciya, oya ki sauri ki fito." Kai ta jinjina tana ƙanƙama jikinta, ƙofar ya rufo mata. Ya isa wajen wayoyinsa ya kunna ɗaya. Tana kunnuwa ya yi dialing number Mami. Mami lokacin suna falo suna kallo, sai hira suke da su Maryam. Bugu biyu ta ɗaga kiran tare da sallama. Tana murmushi ta ce, "Good morning mi Amo." Shatima ya amsa sallamar tare da faɗin, "Good morning my beautiful wife sweetheart. Hope kin tashi lafiya, ina rabin raina baby, me kika ci?"
Mami ta sauke numfashi tana kallon Maryam da Hafsa hankalinsu wajen TV. A hankali ta ce, "Mi Amo, I love you, I miss you. Ina baby?" Shatima ya kai mata sumbata ta waya ya ce, "I love you too. Ina baby zaki kara min? Ina baby zaki kara min na ji motsin? Ba za ki kara min na ji motsinsa ba?" Yar dariya dai ta ce, "Mai Abu, fatan kuna lafiya." Shatima ya sosa sajensa ya ce, "Alhamdulillah sweetheart, my wife. Me kika ci?" "Sinasir mai daɗi. Kaifa mai amo?" Yar dariya yana shafa sajen, yana shafa shafaffen cikinsa kamar na mace, ba wani alamun tumbi, saboda ya tsana tumbi sam, ko don Allah ya yi shi ba mai jiki ba ne oho. Ya ce, "Ni ban ci ba, yanzu zan ci sweetheart." Mami ta ce, "A ba zan yarda ba, ba ni baby na mata faɗa kar ta ƙara bar min miji da yunwa. Har yanzu bai kai breakfast ba kenan, baby ma tana fama da yunwa." Shatima ya kyalkyale da dariya ya ce, "Ya haƙuri sweetheart, tsokanar ki nake. Na breakfast, hankalin ki ya kwanta. Ke da suwaye a gidan?" Mami ta ce, "Ni da Maryam da mama na Hafsat. Mai amo, an jima za mu je can gida yau mu ƙara sauƙi yan da dare sai mu dawo ciki." Cikinsa yake shafa a natse ce, "Ok sweetheart, ki kula min da kanki, zan kira ki bayan azahar. Ok, ki gaishe min da su Anne. Bye, I love you." Mami ta ji wani kamar ta saki kuka, ta daure ta ce, "To mai amma, bye, I love you too much." Yana murmushi ya katse kiran. Ba sauraron ba ɗaka shi na gaba.